Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci. Don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta inda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Sanda.
Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwalla. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza. Sanda, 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 sanda.
Ku je.
Sunana Sunusi Sale Makeri.
Ta nan kuma ka bullo?
Dama na gaya maka, duk ranar da muka yi ido biyu da kai, kwananka ya ƙare.
Ai ni na riga na zame maka masifa. Ka san masifa? Ni na zama maka kadangaren bakin tulu. Ka kashe ni, ka kashe tulu, ka bar ni kuma batarwa. Ai ko yanzu ka ɗauke ni ka kai ni station, kamar ka daɓa wa kanka wuƙa ne, dan sai na tura maka asiri. Sultan, ban san yadda aka yi ka zama ɗan sanda ba, amma tun da ka zama ɗan sanda, za ka yi mana amfani.
Sa, ina yake?
Mu je oya.
Ku ƙyale shi.
So class, good morning.
Good morning, sir.
Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda aka saba, darasinmu na Turanci. Turanci wani irin shu'umin yare ne. Shi sa wasu malaman Turanci suke cewa English is tricky. Sometimes English is dynamic. Yare ne mai wayo, wani lokaci mai caccanzawa. Abinda ka saba ganin sa haka ne sai canza. Kuma yawanci kun sani, shi abin da aka rubuta ba shi ake karantawa ba. Tun kuna firamare kun sani. Misali, za ka ga wasu mu suna furta kalmar nan ta restaurant, restaurant. Suna furta kalmar restaurant, suna furta kalmar restaurant da furcin restaurant, tuarant. A duba wato syllable ɗin tsakiyar nan, TAU ne. Kaga ko da Hausa ma tau, restaurant, amma sai su ce restaurant. So duk wanda kaga yake haka za ga kamar bai ƙoshi da ilimin boko ba ne, ko kuma ba a layin yake ba. To banda wannan, akwai kalamai da zaka ga an rubuta su ba haka ake furta su. Misali, mu ɗauki kalmar mai dafa abinci, ƙwararren mai dafa abinci, sunan shi da Turanci chef, chef. Amma mutanen mu su ce chef. Gaskiyansu chef aka rubuta, amma shi chef kenan. In mace ce za a iya cewa bata da aure Miss Chef, mai aure Mrs Chef. Idan namiji ne Mr Chef misali. To ita wannan kalma wani zai iya muka musu ya ce a'a, ya zai ga ch ka ce mar sha, ya kamata zama cha. Sai ka ce ƙwarai haka ne, ya rubuta maka machine. Idan ya tashi zai rubuta ma machine, zai ce maka machine. Kaga bai ce macin ba, ya ce machine. To irin wannan sha ɗin ce a can, tunda yaren dama tricky ne kuma yaren dynamic ne. Za ka iya ganin tun kana primary school, yawancin ku kun sani three letters word, za ka ga one sai a ce maka kuma one, kuma ka yadda. So irin wannan ne. Akwai irin su isle, su island da sauransu, su iron. Abin da aka rubuta ba shi ake karantawa ba. Kun ga tunda dukkanmu mun san yare ne mai wayo kuma yare ne shu'umi. Shi me yasa ake son akwai Turanci ne yanzu? Saboda shi ne key na zaman duniya. In dai kana so ka zauna lafiya kuma ka shiga waje ba a rena ka ba, ka yi ƙoƙari ka koyi yaren nan, ba wani abu ba ne. Dama mu ai harkar ilimi kamar ya zama mana wajibi, an gane? So a ɗalibai, ko zan samu wani ya gaya min sunan jaki da Turanci da Allah? Wa zai gaya min sunan jaki? Za ki iya? To tashi, bismillah.
Dustin.
Doski.
Kai da Allah kuke mata dariya, no one dey perfect da Allah.
Eh, nobody is perfect. Haka ne. A sit down. Da Allah ku tafa mata. Yawwa, masha Allah. Yawwa, dama okay, samu waje ki zauna.
Kai baba, Tashi da Allah ta zauna.
A a a a a, baba, sit down. Ai bambancin makaranta da tasha kenan. Tasha yaro zai iya zagin tsoho, amma makaranta ba a haka. Baba, sit down. A malama, je ki zauna a can.
Welcome, my daughter.
So abinda kullum muke gaya wa ɗalibai shine a yi ƙoƙari a sa discipline a cikin zuciya. Ka zama mutum mai biyayya, mai girmama mutane. An gane?
Sannu ko? Yaya jikin naka? Dan na ga kai ma ka ji rauni sosai.
Ya ba aini yar karciya ce normal. Amiran ce dai na fi damuwa, Allah ya bata lafiya ta da daidai iwa yacce take da.
Ai aiki yayi kyau, alhamdulillah. Dan ka gani sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da take buƙata a yanzu, a gaskiya tana buƙatar kulawarka.
Ya, insha Allah, insha Allah, I will do that.
Tana buƙatar kulawarka.
Yeah, I will do that, I will do that.
Kuma tana buƙatar zantuka wanda za su ringa kwanta mata da hankali.
Ya, a zan mata zantuttuka masu daɗi. Insha Allah.
Duk wani abu da zai sa hankalinta ya tashi, don Allah ya ƙoƙari a nisanta ta daga shi. Don Allah, abin da nake buƙata kenan. Insha Allah in aka yi hakan, ayyukanmu in Allah yadda za a yi nasara sosai.
Ya.
Aiki yayi kyau. Dama saboda wannan ayyukan da ya sa da dan jirkinta don kallama, insha Allah dai gobe da safe jirgin mu yana nan.
Ai da a ce ana samun mutane masu irin kishin ƙasa wanda ko sun tafi wata ƙasar dai at least za su waiwaye ƙasar su, za su taimaka. So ai da an ci gaba sosai fiye da yacce muke. Allah ya ba da lada.
To Allah Ubangiji ya ba da lafiya. Na gode sosai, bari zan kowa.
Okay. Yawwa. Kai ba ni waya ta ba, ba mai waya da amme ba.
Yana kallon ma bai dame ki ba. Kin ga ya zama dole ma in nemo miki tashar karatu da na wa'azi don na san za su ringa ɗauke miki kewa. Ko ba ka ba?
Ai ni abu ne daga zuwa kuma sai doguwar tafiya irin wannan kuma a ce sai an yi ta.
Wallahi ni ma tafiyar nan kawai ta zama man dole ce. Dole ne in yi wannan tafiyar, amma ni kaina ba son tafiyar nake ba. Kina ga dukkin damu.
Wallahi ai dole ka ganni a damuwan nan. Saboda yau kwana 2 fa ba mai waya da babana ba. Kuma ni na san haka kawai babana ba za a wuni a kwana bai kira ni ba.
Allah zargi, ni na san damuwa ta Umar Sanda ce. To amma ai ba laifi na ba ne. Wallahi area nan ce ba network sosai. Na ke kira, na ke kira, ba na samun sa kwana biyun nan.
Gaskiya network ɗin nan bai kyauta mun ba, ban ji daɗi ba.
Amma let me try, bari in ƙara jarraba in gani ko zan same shi. Alhamdulillah ta shiga.
Kaga ya albarka. Hello.
Umar Sanda na ammi.
Eh, ina yini?
Jarumi na ammi. Ko me kake yi? Ai mata ce ka bari, ka bari. To. A to ga amman ta kasa sukuni saboda bata ji murya ka kwana biyu ba. A haba. Gaskiya anya ba zan sa ka ɗauko mataka ku dawo nan gidan ba ku zauna, dan wallahi amma hankalinta zai fi kwanciya a haka. Ga ta nan kusa da ni. A ita sa nake kiran ka mai. To ga ta.
Hello babana. Babana, kwana 2 ban ji ka ba, lafiya kuwa?
A kin san transformer unguwar ce da samun matsala. To kuma ba wuta tun jiya. To sai yanzu ma na zo asibitin su Habibu. So da kin san jiya an wa Amira aiki successful, yanzu lafiya ƙalau. To shine na zo na yi waya ta caji, shi isa kika ji ta a kashe.
Allah sarki. To haɗa ni da ita in duba ta, sai in mata sannu ko?
To ai bana kusa da ita, na zo ofishin su Habibu, bara in je ɗakinta, kakki kashe ki riƙe.
To.
Kira na, ina dawowa. Kina ji? To tsaya ki ci.
Me yake tafi da ke?
Boka, ni fa na yi duk abin da zan yi, amma har yanzu ni na rasa yadda za a yi mutumin nan ya fita a raina. So nake yi kwata-kwata ya fita a raina.
Wannan ƙaramin aikinmu ne. Kai! Wannan aikin ya samu kyakkyawar soyayya da buƙata a ranki, kuma ya samu wanda take son sa, amma shi akwai aikin da ya kamata za mu buga masa ba don komai ba, domin ya je yana muradinki sosai.
Au. Dan Allah boka, za ku iya sa shi ya so ni?
Ke! Ba a gaya mana Allah ana. Wuri ne yake gaya mana abin da muke yi.
To ina nufin za ku iya sa shi ya so ni ko yana so ko baya so, kawai ya so ni?
Ko ta hannun kaka zai soki.
To ai boka, shawarar da ya kamata tun farko da na zo ka bani kenan, ba ka tsaya kana wahalar da ni ba. Ba abin da ba zan iya yi ba ni in dai akan shi ne.
Wannan an gama. Bi ta nan, shigo ta nan, yanko nan. Leƙa sau uku, in kika yi na huɗu kuma za ki samu matsala guda uku. Kai ku bari ni na sata. Ɗaya.
A da yake da kin fa san wannan yarinya Amiran nan yar zafafawa ce. Wai ne mata girki, dafa mata wane wane wane, na ce to ba matsala zan mata. To ɗaya ki ji bugu abin da ya sa na ce zan ba azarbaɓi ba ne kowa ne. To wanne ya fi kowa daraja fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga yana taya iyalansa hidima a gida. Shi isa na ce to ni ma bari in gwada wannan sunnas. To dai ai ba zance ba ne ba. Ga Habibu, ga Habibu ku gaisa. Habibu ga Ammi, kai gaggawa ku gaisa.
Assalamu alaikum. Umma. Amin, amin. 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 Insha Allah. Amin.
Ka ce nan na cin wannan da yawa ko? Ba ni kun gama gaisa? To. Sai an jima zan kolo ki an jima. A'a.
Kai tsaya. A dakata. Na ji wani bayani da kake yanzu na wani abinci Amira kaza kaza.
Eh, Amira ce wai ne mata girki.
To babu wannan zancen.
Akan me?
Saboda aikin da aka mata ba ta da daman tauna, saboda tsokokin da suke taimakawa wajen tauna suna da alaƙa da wannan gurin. So ba daman a bata wani abu da za ta tauna, sai dai a dinga bata liquid.
Ko hanta ce?
Hantar kai.
Ah. To gwara da ka gani. Cati wai ti ne mata girki, ne mata wane wane. Na ce zan mata, na yi alƙawari zan mata.
A to ba za ka yi ba, sai dai ta yi haƙuri kawai shi ne.
Alaikum salam. Sannan za a ci.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara. Ya da sauƙi sosai.
A'a, yi zaman kama. Ai babu wani abu. A gaban kama za a iya yin komai. A gaskiya sanda baka kyautawa, kuma tsakanina da Allah zan gaya ma, ni ba zan lamuci irin wannan abubuwan da kake yi ba. Fi sabilillahi, ta ya zaka je ka dinga yo tsokana kana ta taɓo abokanan hurɗan nan taka 'yan daban nan? Suna faman bin ka su ɗauki fansa abubuwan da kuke yi tsakaninku da su. Sun je su illata ka ba su same ka ba, sun zauna sun buga wa yarinya makami. Yaushe zan yarda da irin wannan abin naka? Gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wa ya gaya miki haka?
Haba Sanda, kamar ya zaka ce min wane? To ba a tsiri wannan abin ba, ya za a yi a faɗe shi? Ai ka san zancen duniya ko?
Hajiya, na rantse da Allahn Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi haka ba, wallahi ba a yi haka ba. Wane ya gaya miki haka? Ya ce ni.
Mami ce ga ta nan.
Ke mami, yaushe aka yi haka?
A'a to, ni ma haka na ji. A gari na ji an faɗa.
Me yasa ke ba ki daina yin irin wannan ɗabi'un naki ba?
Au, ita ta kirkira kenan kake nufi ba a yi ba?
Wallahi ita ta ƙirƙira hajiya. Abin da ya faru ranar da muka washe gari da safe na ji za mu tafi restaurant, ta ce za ta yi girki, na ce a'a bai kamata tana amarya ta yi girki ba. Muka tafi restaurant. To a hanyar mu ta restaurant tana yin waya da ke a lokacin.
Kuna yin magana ko kin ce za sai ta ce za ta je bikin wace ce a ƙauye, sai kika ce ba za ta tafi ba saboda tana amarya yanzu, kawai dai ta yi addu'a. Ke za ki je ki wakilce ta. A lokacin katinta ne ya ƙare, muka sauka na je siyo mata kati. Kwai yara masu ƙwacen waya, 'yan yaran nan sai suka zo karɓar wayarta. Shine fa suka buga mata ƙarfe a wuya. Kin ji abin da ya faru, kuma abin da ya sa nake gaya miki saboda a matsayinki na mahaifiya irin wannan labarin ban san aya za ki karɓe shi ko ki ji ba. Shi sa na yi ƙoƙari in kare komai da kaina.
Yanzu abin da ya faru kenan?
Wallahi wannan abin da ya faru.
To kaga an yi aiki da hankali, shi yasa na ƙi yin magana a gabanta. Saboda ta riga ta ɗan samu ka a mata ai maganar ta ji wani iri. Shi yasa na bari sai da na zo nan ban yi maganar a gabanta ba. Saboda kar ta ji ba daɗi.
Ki haƙuri, wallahi ba haka ba ne ba.
Allah ya kyauta.
Ki je ki karanta Suratul Munafiqun ki ji me aka ce.
Wannan.
Ci ba, wai abokanai na 'yan daba ne suka je nema na.
Sanda.
Banna ƙwarai ku dole ne babu batun zuga. Annur Islamic.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake. Insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine ba ta fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu wajen warkar da dukkanin larurorin da suke damun al'umma. Al'umma masu albarka, cikin irin ci gaba da nasarorin da cibiyar Alhikima take samu wajen zaƙulo da magunguna da kuma warkar da larurorin al'umma da kuma zamanantar da ayyukanta daidai da zamani. Cibiyar Alhikima tana sanar da al'umma duk mutumin da yake da wata jinya ko larura ko damuwa, wannan cibiya ta Alhikima tana da na'urori na zamani wanda za su auna larurarsa ko jinyarsa domin a bashi maganin da ya dace akan jinyarsa. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Adamawa, insha Allahu zan zo cikin garin Mubi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na kwana 6 har zuwa ranar 31 ga watan 12. Haka zalika ina sanar da al'ummar birnin Bauchi, jihar Bauchi, zan zo cikin garin Bauchi ranar 2 ga watan 1, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 5 ga watan 1. Wanda daga cikin garin Bauchi zan wuce local government ɗin Toro, inda zan yi aiki a Tilden Fulani. Wannan dama ce na ba wa al'ummar birnin Jos, na gangaro na zo kusa da birnin Jos domin mutanen Jos da kewayen Jos su fito su same ni ni da kaina a nan cikin Tilden Fulani, inda zan fara aiki na ba da maganin gargajiya tun daga ranar 6 ga watan 1 har zuwa ranar 10 ga watan 1.
Ga duk mutumin da yake da jinya, kowace irin larura ce, ka same ni ni da kaina da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'umma duk jinyarka, duk larurarka, ko da kayi magani kayi magani baka samu lafiya ba, ka yadda da Allah shi yake ɗora ciwo, Allah kuma shi yake yayewa. Ka gwada magungunan cibiyar Alhikima, za ka samu lafiya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaga ta ƙi cin abincin, kuma fruit ɗin ma ta ƙi sha.
Auta?
Na'am, Daddy.
Kin ƙi cin komai.
Daddy, Rufaida nake so.
Ina kika san Rufaida?
A Instagram, Daddy. Ka san Abale?
Na san Abale, jarumina ne.
Ai Daddy, ina following kin shi, kuma shine ambassador kin su, yana musu talla. Ka gan shi nan?
Na gan shi, ta ni ma jarumina ne.
Umma, da gaske kai ne?
Ya, ne ne. Ai ina kai wa masoyana ziyara a ko ina suke, especially maki da aka ci ba abin da kika faso sama da Rufaida, kuma you know I'm the ambassador. Ya ci kari.
Barka da yamma.
Sauke musu. And this is called a pizza and it belongs to you.
Akwai irin namu?
Ya ci ai da kalan nau. To shuga. Ya ajiya duka.
Ni ma ai ga na.
Na bar ku lafiya.
Kamfanin Rufaida Drinks sun to muku da wani sabon tsari mai suna franchise. Franchise wani tsari ne da Rufaida Drinks da duk wasu abubuwa da Rufaida suke yi za su iya zuwa gare ku kai tsaye a ko ina kake a faɗin duniya. Ga masu buƙatar zama ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinmu da za su yi wannan tsari, za su iya tuntuɓar mu a nambobi kamar haka, ko kuma a branches ɗinmu. Sannan nan ba da daɗewa ba kamfanin Rufaida za su buɗe branches a dukkanin waɗannan ƙasashen da muke makwabtaka da su.
Rufaida Drinks, ɗanɗanon da babu kamarsa. Da rabbana. Ba wala da Rufaida. Akwai gadu.
Malamin Sabu ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama.
Abin da ke damu ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada, ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama hanna ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Sanda.
Me yasa ba zai ɗaga wayata ba? Me yasa? Ya kamata ya ɗaga wayata ai. Ba daidai ba ne wannan rashin. Me yasa polio ba zai ɗaga wayata ba?
Wai sai yaushe za ka rabu da waɗannan yaran ne? In? Ya kamata ka gane cewa ba sa'annin yinka ba ne Alhaji. Yara ne ƙanana.
Ba ki fahimce ni ba ne, Hajiya Babba. Kawai zuciyata ta kasa haƙuri da abin da yaron nan ya miki. A ce wannan yaron wai ya nuna ki da bindiga. Bindiga! Idan ba wai shirya shirya fa nake son mu yi da shi ba fa. Kawai ba zan iya haƙuri da wannan tuna abin da ya yi miki ba ne. Na kasa haƙura kawai akan abin.
Alhaji, kai ba hukuma ba ne. Bai kamata ka ɗauki doka a hannunka ba. Gwara ka bar shi hukuma ta hukunta shi.
Shikenan.
Alhaji, Allah ya riga ya rufa maka asiri fa. Bai kamata kuma ka zo ka watsar da girmanka da kimarka akan waɗannan ƙananan yaran ba, marasa mutunci, marasa kima.
Shikenan, shikenan Hajiya Babba.
Ka fita harkar su dan Allah.
Shikenan, shikenan Hajiya Babba. Shikenan.
Baba. Ya kamata mu ɗanyi bita, eh?
Mubina.
Ina yini, Anty Hadiza?
Lafiya lau. Kina ina ne?
Me ya faru? Allah dai ya sa lafiya.
A lafiya kalau. Kawai dai magana ce akan Alhaji.
To, ina makaranta yanzu.
Zan so ki zo dai mu tattauna.
To shikenan, idan na taso zan biyo ta gidan insha Allahu.
To sai kin zo.
To, na gode.
Crossing the Travelers of Kabir Jammaji. Crossing.
Don don kariya.
Kai ni ne ba zan iya gaya ma haka ba da Allah.
To gaya mu.
D O O D Y D Y O dog.
Ne don.
Wannan da Allah. Mai ka ɗauke ni ne asarar kuɗin tara ake.
Kana ƙoƙari, kana yi ƙoƙari.
Kurusin boda Travel Kabir Jammaji.
Ba fa haka fa ake haɗawa ba fa.
Daga zuwan ki makaranta kin samu bakin da zaki zo ki gaya mana ba bai iya karatu ba. Ok, kaji ta fara ƙwarewa. Eh, daga zuwa kaji wai ni ba haka ake wai ake gaya mun.
Me sunan babana?
A dota.
I'm not here to learn English. I'm here to learn how to read and write.
Baba. Thank you, my daughter. Wonderful. Kaji yarinyar na ta kile. Da mace dar baba. Da akwai mace wallahi.
Wato yallaɓai, gaskiya abin nan ya ɗaure min kai. Mutumin nan mun daɗe muna neman sa, kuma mun sha matuƙar wahala kafin mu kama shi. Mun samu dama mun kama shi, sannan kuma sai ka ba da umarni akan mu rabu da shi.
Ina da dalilin da ya sa na ce a sake shi. Ba wai haka kawai ba ne.
Ka yi haƙuri yallaɓai. Ba wai tuhumar ka nake ba ko zan yi ba. Ko zan iya sanin dalilin da Allah?
Zan sanar da kai amma ba yanzu ba.
A kowane lokaci dabaruna, wasu lokuta ina so in fahimci abu kafin in tunkare shi. Kuma saboda na yarda da kai ne ma nake gaya maka wasu abubuwan da suka shafe ni. Amma ka sani cewa ba komai ya kamata ka sani ba.
Cansa. Yawa, Barista Junaidu Fage ne yake magana.
Ta Allah ka ce musu ina busy, ba zan samu ganin su ba da Allah.
Abizin ne ma nake. To, sa.
Yalla bai, gaskiya fa ya kamata a ce ka gan shi. Saboda ina ganin fa zai yi maka magana akan Salisu Trump ɗin nan ne.
Na su ba wanda zan gani. Ina da abubuwa a gabana, tashi ka bani guri.
Okay sir.
Ki kula da shi sosai. Kar ki wasa da wannan abun.
Boka. Yanzu wannan abu shine zai sa Sanda ya so ni?
Wannan abun zai sa Sanda ya fi ki sosai. Ke duk abin da ke nema ba fiye da Sanda za ki samu.
Ya ake amfani da shi?
Yanda za ki amfani da shi, yanda muka baki ki kula, yanda muka ce miki ki kiyaye. Za ki sa shi sau uku. Lokacin da kika taho ya taho, karki ƙif, karki jib, ki tabbatar kin sa shi sau uku kamar yadda muka gaya miki.
Idan kuma aiki bai yi ba, me zai faru?
Kar ki ɓata mana aiki, kar ki kawo mana shakku, ke dai ki kiyaye da yadda muka gaya miki.
Kaka damu, in dai akan Sanda ne ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Haka muke buƙata.
Lallai lallai ina da buƙatar hard disk ɗin da kuka ce Sanda ya tafi da shi.
Eh, za a samu shi da yiwuwa haka, za kuma mu iya ƙoƙarin mu za mu yi tracking ɗinsa insha Allah.
Ni ga akwai abin da ke ci min tuwo a ƙwarya game da CSP Sunusi da maƙerin nan.
Eh, to abin ina ganin kamar ba kai kaɗai ba ne ba, saboda gaba ɗaya na fuskanci yanayin sa duk ya canja ya zama wani iri.
Yes, come in.
So,
Ya kake?
Lafiya lau sir.
Me yake tafe da kai?
A na zo ganin su Umar ne sir.
Okay. To ku tattauna, ina zuwa.
Thank you sir. Ya ne?
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi lafiya lau. A dama na zo gurin ku ne mu yi magana game da CSP Makeri.
Akan me kenan?
Wasu alamomi yake nuna mu da yake nunawa kamar gaskiya kamar ba ɗan sanda ba ne ba shi. Yanayin abubuwan da yake yi, duk da zuciyata tana raya min, amma bana so da yadda da tunanin da nake a kansa. Duba da yanayin kawai dai abin da nake so, na fuskanci kamar kun san juna ku da shi. Ina so da za ku yi mana wani taimako, ku yi aiki ta sirri don ku tabbatar da abin da nake zargi. Amma gaskiya raina yana raya min kamar ba shi ba ne ba.
Amma me kake nufi kenan? Kana nufin ba shi ba ne asalin ma'aikacin naku?
Shine abin da zuciyata take raya min. Gaskiya ba shi ba ne. Akwai dai wani ɓoyayyen abu wanda ku kaɗai ne za ku iya yi, kasancewar kun san shi tun kafin wannan lokacin.
Ba shakka lallai biri yayi kama da mutum. Domin kuwa duk ranar da tun ranar da muka yi haɗuwar mu da shi ta farko, abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba.
Yanzu abin da ya kamata ka ci gaba da sa ido a kan shi. Mu ma insha Allah za mu fara bincike a kan shi, za mu gano asalin ko shi wane ne very soon.
Hakan yayi. So sai dai kawai abin da zai faru shine ni zan ci gaba da gano muku duk motsin da yake yi. Duk motsin da yi zan ci gaba da ganin abin da yake, ku kuma da yake kun san shi, duk abin da na gano muku kun san ta yadda za ku tare ku wannan ɗinsa. Ina ga shine kawai abin da zai faru.
Hakan yayi.
Ni zan tafi.
Kafin ka tafi ina ganin ka samu lambar wayarka.
Okay, okay.
So duk da wani amma da wani abu sai mu
Yayi. Gata.
Idan ka kira ni sai ne saving duk abin da ake ciki sai ne waya.
To shikenan.
Na gode.
To, thank you very much.
Na gode sosai.
Mun gode.
Thank you so much. Thank you.
Amma me kake tunani akan maganganun wannan bawan Allah?
A iya tunani na, bawan Allah nan duk abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda shi ma'aikaci ne mai gaskiya wanda baya cin hanci. Yanzu ni ina ganin dai abin da ya kamata mu shine mu ƙoƙarin gano wannan hadis ɗin, mu ƙoƙarin karɓo shi daga hannun Asabe Madawaki, saboda wannan hadis ɗin za mu samu abubuwa masu amfani a cikinsa sosai sosai.
Abin da za mu yi kenan.
Ɗan Sale, ga wuta ga yaƙi. Ɗan Sale, ruwa biyu, ka sai ɗaya a baka ɗaya kyauta.
Kaga ku saka sa mota mu tafi.
A dama gaba da mutanen nan guda biyu da muka ɗauko su ne labai. Wallahi cikin rashin sa'a jami'an fararen kaya ne.
Waye da waye kenan a cikinsu?
E, da Nasiru Ofe da kuma Abba Virus.
Polio. Hafsat.
A'a, to, aka ce ana nema na. Malam, ko kai ne kake nema na?
A'a, ba ni ba ne, ni ma ina jiran kyakkyawar gidan nan ne.
Hafsa kenan.
A'a, ba Hafsa ba, Hansatu.
Ba na ce maka na gaya min wannan sunan ba.
Oh, ke ce mai fishi. Ki zo ki gama ignoring ina kina leke-leke ki ce ni ba ke. Ni ma na yi ne dan in so sami kirai dama.
To ka yi haƙuri.
Ki haƙura ba dan kewa. Wai kiran wannan kiran gaggawa da kika man, ina can ina yar harƙallata kin ce in zo.
To albishirinka.
Rogo.
Gora dai ko gashi.
Me wannan?
Buɗe ka gani mana.
Kina so ki ce min yanzu kin zama permanent mai aiki a wannan asibitin?
Ka zama ma'aikaciyar asibitin permanent.
Kai, congratulations.
Thank you so much.
Wannan certificate din ya cancanci a fita a yi masa party. Da haka yanzu ki bani rana guda da zan zo zan ɗauke ki mu fita mu je mu celebration.
To ai ni ko yanzu za mu iya tafiya.
Allah ko?
Eh mana.
Na ga alama. Kawai shi kin fita da ke haka a ce da mamana nake yawo.
Saboda na sa kayan asibiti?
Eh mana.
To shi kenan, ka sa mana rana.
Kai. Na yi miki murna.
Na gode sosai.
Allah Ubangiji ya sa ya zama alkhairi.
Amin.
Yanzu shikenan daga na ji rashin lafiya sai me kuma?
Sai allura.
Me zan yi da wani boko ba ka da karafuna, Alhaji? Ka tara manyan kuɗi ka ji daɗi a
Za ka ga ba ka da kuɗi, za ka ga me za ka yi da boko. Ilimi mahaɗin gishirin rayuwa ne.
Kai da Allah share malam.
Za ka ga Za ka ga share.
Ka zo kana ta wani wane ne? Ba haka nake cilin ba nake bibo kana da ilimin na fi ka sa.
Za mu tambayi ɗakin ko za ka tsaya kana gayan wasu maganganu.
Hi, lower your voice.
Mutumin me ta ce?
Ka ga abin da ake gaya ma yanzu, ta ce ka rage muryarka.
Ban yarda da kai ba goma. Haka kika faɗa?
Me na gaya miki? Ki ga wannan. Ce kai boko da Allah ɗakin da aka kwantar da Amira muka zo. Za a nuna Eh.
Ok, matar sanda? Idan kuka bi nan korido ɗin, kuna bi akwai ɗaki za ku ga yana kallon ku. Nan ne.
Zan dawo. A nan kike?
Likita mata san gara ne kai.
Banza zan dawo.
Likita mata san loyowa.
Allah sai na dawo. To ai kai kana da matsala, wannan muryar taka ma mai lafiya firgita ki shike, ballantana marasa lafiya.
Ga ɗakin da ya mana
Me haka ne?
Hallawawa kai muryarka ba karama ba, ka zo ka marasa lafiya ne ba.
Amira na zo kai sauwa.
To ba za ka gaishe da ita ba. Haka ake kai ka zo ka ne mutane ihu.
Ka yi haƙuri sanda, ban sani ba.
Ha, kai to marasa lafiya ai baya masu ihu kowa ne.
Ai shi bai sani ba. Ka bari ba wani lokaci in ta koma gida sai mu zo mu duba ta. Ni fa mutumin goga da arziki nake towa.
To me zan da su haka? Kai a haka ka zo ka wannan ɗinsa da gizo da waye. Kenan me? To me zan da kuɗi haka? Kana ji? Daga yanzu ba ka ci. Duk shagunan da nake da suna aski gaba ɗaya. Mun tari ya je makaranta ya yi karatu, yanzu ya iya rubutu da karatu. Zai rubuta sunan kowa da kowa. Wane ya biya kuɗi, wane bai biya ba, zai lissafa. In ya tarkace kuɗin gaba ɗaya shi zai riƙa ɗaukar 10%. Eh. Ya san akwai nan banki za a riƙa saka. Tunda na san adadin shagunan, na san kuɗin da ake biya kowanne.
To sanda kawai daga gayan nan ya je jan maje ya yi karatu kawai sai ni ma ka riƙa fifita shi akan mu. Nan fa a shago haka faɗi maganar nan ka ce shi za a riƙa ba kuɗin nan. Ni gaskiya.
Kai me yasa baka je jan majan ba? Jan maja banza ce. Ba ko mai digiri ko master yana iya zuwa jan maje gyara turancinsa. Ba wai wanda bai iya ba, kowa da ɓangaren su.
Thank you, my master. I'm very happy today.
Happy for what?
You sure this vagabond I am educated.
Dar.
Kai ma ka je jamma jamma.
Ina neman alfarma. Ya fassara min ma'anar vagabond.
Ka ban kuɗi shi ne vagabond ban riƙe.
Hai, na.
Wannan but don't call anybody vagabond. You are the real vagabond. How will you call him, your colleagues vagabond?
Kai oga kana da matsala.
Habibu. Ah.
Dr. Habibu.
Ya gari?
Kwana biyu.
Lafiya kalau. Akwai wani barista Junaidu Hikima na Fage, wai ya zo neman ka.
Ha, barista lauya fa kenan, me haɗa ni da lauya kuma?
Wasu 'yan tambayoyi zai ke so ya ɗan yi maka, yana ofis ɗina yana jiran ka.
Bari je jiyo
Ka talla kuma. Kawai sai ka je ka jiyo min, haka ake. Je ka. Zan zo. Kana ji? Ka ji me na ce maka? Daga yau in aka tara kuɗin komai, shi zai zo ya rubuta sunan kowa ku bashi. Zai riƙa ɗaukar 5% a kuɗin kowane shago na gaba ɗaya da nake da shi. Shi za a riƙa bawa. Wannan ka ajiye, za mu je gurin Sanata Atin. Haddix ne, ba ruwanka da meye shi. Ka jira ni a waje, zan zo za mu tafi. Kai kuma ka koma ka shirya kuɗin nan, ka ƙirga kaza, ka san nawa ka bashi. Ya karɓo littafi ya fara. Ku je ku jira ni, ka ƙara yin magana daga nan.
Ka kuɗin tun a gaban ogan kan mu je ka zambace ni ka kai oga ya ka kuɗin.
Ka bar shi ya ƙirga ya gaya ma abin da ya ƙirga.
Sallah ta ce ka zo.
In ci gaba da bata, ina zuwa.
Anti, ina wuni?
Lafiya lau.
Kin ce kina nema na, me ya faru?
Wato ina cikin damuwa da tashin hankali akan Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji kuma? Me ya faru?
Kullum a cikin fargaba nake da tararrabin meye zai faru.
Anti, addu'a kawai zaki ta yi.
Addu'a kullum ina yi, Mubina, ba dare ba rana. Amma ina kike ganin za mu samu wani malami da zai yi mana addu'a mai zafi akan wannan al'amarin?
Anti, kar fa ya kasance kina cikin wani hali, ki je ki fada kuma halaka, ki je ki samu malamai wa'inda suke batattu. Malami ne za a samu wa'inda suke addu'a, ana sadaka. Duk juma'a kuma ana dafa abinci ana ba da sadaka. Yaushe kike ganin za mu je?
Na shirya zan miki magana.
Kai.
Habibu gani. Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kile?
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne, dan ammi?
To me abun wala shiga cikin gaya masu.
Da dan adam mu zuba.
Dar. To kaga ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana kyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka.
Sabalu ma Yanzu na ji magana.
da malulai. Ja mu tafi, ja mu tafi. Wannan shine na sheka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya ƙalau.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin ga na hanku da Abala Soap zaki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da ki yi.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka. Wow, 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 wow. Dara jagado a fayanto ta yan faɗin gwada mawale. Assalamu alaikum jama'ar jihar Kano. Sunana Dadi Hikima, inkiya Abale Sanda da sauransu. Wato ina mai farin ciki da kuma alfaharin sanar da ku wani sabon gurin biki mai suna Waterfalls Event Center. Waterfall Event Center wani guri ne da babu kamar sa a faɗin jihar Kano. Ana iya fatin biki, kamu, dinner, reception, get together, birthday da sauran shagulgulan biki, kuma a farashi mai rahusa. Idan ma haka duko ta ɓangare na, akwai special discount da za ka iya samu. Waterfalls Event Center na ɗaya, babu na biyunsa a faɗin jihar Kano. Gurinmu yana iya cin mutum sama da 800, sannan ba ku da fargabar security because seeing is believing. Muna da register, qualified and certified caterers, ma'ana masu samar da watu. Wannan shine Nawawi, our event planner, Waterfalls Event Center. Wato wannan bindiga ce ta amarya da ango. Duka akwai su a Waterfalls Event Center. Duk wata amarya da ango in suka zo sai sun harbe nasu. Adres ɗinmu shine Sharaɗa Phase 2 beside police station, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
Wa alaikum salam. A a a a a a. Za ta ɓalle ni.
Anti?
Ya jira, menene sirrin ne? Ke kin ga yadda kike wani walwalwal, kina wani sheƙi, kina wani ƙyalli? Duk wannan taba taba na fuskar ki gaba ɗaya ya shafe, gaba ɗaya babu shi? Me sirrin?
Kai, ni na ɗauka wani laifi ne miki. Sirrin? Sabulun Izzar So.
Sabulun Izzar So?
Ƙwarai kuwa, sabulun Izzar So shine amsa. Kin ga, saboda ingancinsa da kwalitinsa, da shi ma nake yawo a jakata.
Ba shakka sabulun Izzar So. Ai kuwa lallai kuwa ba taɓa bari na a baya ba. Dole ne ki ɗauke ni ki kai ni inda ake sayar da sabulun nan domin ni ma na fara amfani da shi.
Assalamu alaikum. Sannan ki ne.
Sun da dawa. Umar, wannan turaren fa ban saba jinsa a cikin jikinka ba. A ina ka samo shi?
Kamar ya ban gane ba.
Kawai tambayar ka ne, a ina ka samo shi? Ko kuma gurin wata ka je?
Wurin wata kuma? Kin ga turaren Izza So ne.
Turaren Izzar So kuma?
Ki ba ma turare ba ne, kin ga body spray ne ma kawai, kin gan shi.
Saboda ingancin sa da daɗin sa, duk inda yanzu da shi nake yawo ina ɗan fiffesawa.
Gaskiya wannan turaren na da daɗin ƙanshi.
Amma shi ne kika wani kicin kicin kina ta wani wannan.
To laifi ne da na yi kishin ka?
Eh, haka ne. In kawo miki? Kina son irin shi in kawo miki?
Gaskiya ni ma ina so a kawo min.
To wai.
Anti, gashin ki yayi kyau, kuma gashi da tsayi, kuma gashi yayi baki bulk.
Kin san me nake sa ma? Man gashi na Izzar So shi yasa yi wannan bakin.
Anti, da an yi man gashin Izzar So.
Ƙwarai ku da gaske, bari in nuna miki.
Anti, dan Allah ni ma ki shafa mu.
Zan shafa miki domin gashin ke zama irin nawa ko?
To anti, na gode.
Domin samun waɗannan kayayyaki a kasuwannin Kano, kama abin da ya kama sabulun Izzar So, turaren Izzar So da kuma man gashi na Izzar So. A kasuwar Sabon Gari akwai Mansur NBI, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Kurmi kuma da ke Kano muna da Malam Abu na Jinjiri, shi ma sai ku kira wannan lambar. Sannan a kasuwar Ƙofar Wambai nan ma muna da ejen ejen, sai ku kira waɗannan lambobi kamar haka. Sannan duk wanda yake so ya zama dila, kama daga cikin ƙasar mu Najeriya zuwa ƙasashen waje irin su Nijar, su Kwatano da Chadi, su ma sai ku tura text ta waɗannan lambobi ko kuma ku kira waɗannan lambobi.
A kula da 'yan farisi domin gujewa sharrinsu. In suka kama har garin da kake ko kuma har shagon da kake ka siya, za su jawo maka babba asara. Mun gode.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet ya isa haka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi takasansa.
Kai, me yake ana? Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya sa ki ce ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance.
Daddy, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Daddy, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min ne? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagara a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango, turka-turka tsakanin azzalumai 'yan kasuwa da guda ɗaya tak mai adalci.
Kawai dukiya ce take ziga shi.
Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi, sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki. Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba sai na tarwatsa miki kai.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Toyota ce ko ta yi min kyau sosai mota. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5 so, amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji a esin ta da kafafuwanta yake.
Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma, kuɗin mutane ne fati.
Daga buɗe mai jakan nan dan ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko?
To wallahi kowaye shi, wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi.
Bahaguwar soyayya, haɗin kwai da dutse, soyayya iyaka, siye da siyarwa iyaka, matsalar besti iyaka.
Gaskiya gaskiya na gode. In ga har na dawo cikin hayyaci na.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Ku ke da godiya.
Shikenan duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci.
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto. Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka zaka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki, kawai dai Ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu.
Dama na faɗa muku ɗan 49 ne.
Wato ni ne ma ɓarawon ke, saboda an kira ni a waya kin ɗauka kin ji wata, baki san wace ce.
Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar.
Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. A gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskan nan sarki gidan ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
Nake dama kana nan ma baka tafi ba? Ina sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim,